More than 300,000 related deaths annually. Ending malaria will increase school attendance, will boost worker productivity, and will significantly lower out-of-pocket costs for treatment. This is why malaria prevention and control remains a major focus of U.S. foreign assistance. In Nigeria, the annual U.S. government funding for malaria has been $75 million a year for the past 4 years. And to date, the U.S. government has contributed over $420 million towards malaria control in Nigeria. Primary health care and the control of infectious diseases like malaria, HIV, AIDS, and tuberculosis requires strong partnership between the U.S. and Nigeria. And let me underscore the importance of the Nigerian federal and state governments contributing Nigerian resources to improving health care. The government of Nigeria has made a commitment to the Abuja Declaration to dedicate 15% of the government budget at the federal, state, and LGA level to health. And in 2016, the federal government's contribution was only 5%. So our prayer to Mr. President and to the rest of the government of Nigeria, to his esteemed cabinet, to the National Assembly and to state assemblies, is to make sure there are more resources available for health. Ensure more budget is allocated, more of the allocated budget is released, and more of the released budget is spent on reproductive maternal, child health, along with malaria, HIV, AIDS, and tuberculosis. In 2015, Nigeria adopted the Test, Treat, and Track, it's known as T3 strategy. This means that every person with fever should first test to confirm whether the fever is a result of malaria before taking drugs. If malaria is confirmed, individuals should begin prompt treatment with artemisinin combination therapy, also known as ACTs. Finally,
To, assalamu alaikum. Har yanzu dai muna nan a Jardar Duma a wannan babban shirin da aka haɗa wato domin a kasa malaria. Ya ake kiran malaria?
Malaria ba wata da wani suna sai
Malaria kawai. Mu dai ba ruwan mu dai, malaria ɗin nan ne sai an kasa ita a Nigeria. To, wayo, ai kake da muke dole ka faɗin jan za a baki mic ne.
a ya daga gaskiya.
So, ya ake yi a yammacin?
Wallahi a nan dai a arewacin Najeriya muna fama da malaria sosai, wanda kuma muna ganin akwai wasu ƙungiyoyi na duniya wanda suke taimakawa wajen maganin malaria. Gaskiya a malaria tana kisa ƙwarai da gaske. Saboda haka muna kiran mutane su dinga amfani da gidan sauro, sannan su dinga amfani da ACT da ANC ga mace mai ciki. Mace mai ciki ta sha wannan magani, wannan allura ta yi, zai kare ta da kuma ɗan cikinta.
To, kai menene sunanka kuma menene matsayinka a wannan shirin?
Ok, sunana Hassan Zain Ahmad. Ina da kamfani Haszain Global Resources a nan Kano, wanda kamfani na su biyu sun winning ɗin award. Akwai Bilin waƙar Bilyamin Hassan Zain, ɗana ne na ciki na, wanda ya winning ɗin ya yi waƙar a wani style night. Shi yasa muka yi tattaki daga Kano muka zo Abuja don mu taya, don mu yi wannan program.
Kai, to madalla, gaskiya sannu da aiki. Ai ku ci gaba.
Insha Allah.
Zan baka mic ɗin yanzu ka kalla kamera ka faɗa sunanka da ƙungiyanka da matsayinka, sannan sai ka ce mu yi wurgi da malaria duk inda kake so ka faɗa.
Insha Allah. Sunana Hassan Zain Ahmad, CEO chairman na Haszain Global Resources Limited da yake Kano. Ina kiran jama'a mu yi wurgi da malaria.
Kai, wayyo Allah, ni dai maganar malaria ne za mu ji da ita ko kuma da kyawawan matan da suke nan wurin ne. Kai, wannan shirin gaskiya an fito domin a saka To me sunan ki? Daga ina ne? Ke menene matsayinki a wannan shirin?
Ni dai matsayina a wannan shirin shine ni ne wanda muka yi gwaji.
Gane kai ya waye shine fata na da.
This day,
Ki yi kamar drama da zaki.
but if they extra this, they are not doing it.
To, sunana Sumayya Ibrahim Ubale, na zo daga garin Kano. Na zo ne domin in taya 'yan malaria, ƙungiyar malaria babba babba birnin tarayya na Abuja, domin mu taya su murna. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya, Allah Ubangiji ya ƙara ba ta ci gaba. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ta haka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Godiya nake.
Yawwa,